Jarumin Kannywood Abdul M Sharif zai auri jaruma Maryam Malika. Wa ya ɗauki nauyin jinyan Adam A. Zango? Ƙarshen tika-tika-tik, jarumin Kannywood Abdulaziz Muhammad Sharif, wanda aka fi sani da Abdul M Sharif, da Maryam Muhammad Kaura, wanda aka fi sani da Maryam Malika, za su yi aure bayan doguwar soyayya da suka sharɓa. Za a ɗaura auren nasu ne a ranar Juma'a 22 ga watan Yuni shekara ta 2025 a masallacin Alhaji Zango Daura da ke unguwar Kaji, hanyar Kaduna zuwa Zaria, da misalin ƙarfe 1 na rana. Tsohuwar jarumar wanda aka fi sani da Maryam Malika ta taɓa auren ƙanin marigayi mawaƙi Elmo Asbenuwa a cikin watan Yuni shekara ta 2012, wadda daga baya suka rabu bayan sun haifi 'ya'ya. Tun bayar fitowar Malika daga gidan miji, soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakaninta da Abdul M Sharif, wanda yaya ne ga mawaƙi Umar M Sharif. Soyayyar tasu ta yi ƙarfi matuƙa, inda har wasu na cewa Malika ba ta karɓan aikin fim har sai Abdul ya bata umarni. A halin yanzu dai Malika za ta shiga gidan Abdul a matsayin matarsa ta biyu. Muna musu fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Amin. Cikin 'yan satin da ya wuce ne ibtila'i ya sauka kan jarumi kuma mawaƙin Kannywood, wato Adam A. Zango, a hanyarsa ta dawowa daga Kaduna zuwa Kano, wanda ya sanadiyan samun raunuka. Aukuwan hakan ya sa abokan sana'arsa ta harkar fim da ma masoya suka riƙa posting ɗinsa da ma Allah ya tashi kafaɗarsa. Sai dai ko a wannan rububi na posting, Sarki Ali Nuhu bai posta komai ba, wanda hakan ya sa mutane fara cece-kuce da zargin ko akwai rashin jituwa tsakaninsu. Abin mamaki kuwa, Sarki ya zaɓi ya nuna alhininsa game da abin da ya samu Adamu ba a fili ba, inda ya jajanta masa tare da ɗaukar nauyin kuɗin asibitinsa, kama daga lokacin da aka riƙe shi zuwa lokacin da za a sallame shi.
So magana ta gaskiya, Ali Nuhu shi ya ɗauki nauyin rashin lafiyar Adam A. Zango tun daga lokacin da aka yi accident ɗin. Na yi waya da shi yake ce mun, "Ahmad, da Allah a wani hali a Adamu yake ciki, ka gaya mun." Ya kira ni hankalinsa a tashi. Nake ce masa, "Allah ya taimake ka, ka kwantar da hankalinka. Accident ɗin bai yi muni sosai ba, ya ɗan bugu a ƙafarsa da kuma hannun shi." So sai na gaya mai saboda hankalinsa ya kwanta. Sai ce mun to ba damuwa, zai yi booking ɗin asibitin da in mun taho za a sauke shi ne. Sai na ce masa to shikenan, ba damuwa sa. So tun da muka ɗauko shi daga wajen accident ɗin da aka yi accident ɗin har muka zo asibiti, har yanzu Ali Nuhu shi ya ɗauki responsibility rashin lafiyansa. So ina so mutane su san da wannan. So Ali Nuhu ya ce ya ɗauki responsibility rashin lafiyansa tun daga farko har lokacin da doctor zai sallame shi. Har zuwa lokacin da doctor zai sallame shi ya ɗauki wannan responsibility. Abin a yaba masa ne, ya zama dole mu fito mu yaba masa kuma mu fahimtar da mutane cewa ga abin da ya yi. Saboda na ga mutane kamar ba su fahimta ba. So mu da muke kusa da Adamu ya kamata mu fito mu fahimtar da mutane cewa ga abin da yake faruwa. Ali Nuhu shi ya ɗauki responsibility sa gaba ɗaya. Ali Nuhu yana ƙaunar Adamu, Adamu yana ƙaunar Ali Nuhu sosai a masana'anta. Sannan kuma akwai waɗanda lokacin da muka shigo muka kawo Adamu asibiti, so na yi mamaki yadda na ga mutane an zo an cika 'yan Kannywood. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kowa ya yi ƙoƙari. Akwai mutanen da suke tallafa wa mutane. Gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi sosai. Na ji daɗin wannan abun. Wannan abun ya nuna cewa Kannywood ana son juna. Wallahi tallahi. So shine dalilin da yasa na ce zan fito in yi magana. Sannan wanda ta rasu ba a cikin motan Adamu take ba. A ɗaya motan da suka yi accident ɗin ne. So ɗaya motan da mijin da za ta aura da ita yarinyar sun je Zaria, sun je ziyara. Ana sauran sati 2 aurensu abin ya faru. Sauran sati 2 Allah ya ɗauki rayuwarta. To muna roƙon Ubangiji Allah ya ji ƙanta da rahama. Shi kuma wancan mijin nata da zai aure ta, shi ma mun ji condition ɗin da yake ciki. Saboda akwai wata wanda na ga ta fito tana cewa ba a san condition ɗin da wancan ɗin yake ciki ba. Mun sani, mun je gidan iyayen yarinyar mun musu ta'aziyya. Sannan mun san cewa shi wancan an ɗauke shi ma yana Nijar. Mun san condition ɗin da yake ciki. Sannan muna roƙon Allah Ubangiji shi ma ya tashi kafaɗunsa. Shi kansa mai gidanmu Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya.